Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yanzu za mu zo mai lissafin yadda ake calculating average. Watan average yana nufin kamar a cikin nan 10,000, 7,500, menene average ɗinsu gabaki ɗayansu in aka lissafa? Shi average, in za a yi lissafi, sai ka zo nan ƙarƙashin wannan average ɗin, sai ka zo ka ce equals to. Za a rubuta wannan average ɗin in cikakkiya ba tare da wai an yi abbreviation ba. Za a average, to average ne sai open bracket. Daga ina zaka duba average din? Daga nan har zuwa 500 din. Ba kaka hada da total ɗin nan, saboda total baya cikin wayannan wanda aka bamu na kowane mutum ɗaya na allowance ɗinsa, saboda dama total shi jumla ne na gabaki ɗayansu. So ba za sa wannan a cikin average din zamu lissafa ba. So lissafin mu zai fara daga H8 zuwa J8, H8 zuwa shine colon J8. Sai mu rufe bracket din, mu danna shift, mu danna 0, yawwa, sannan mu danna enter. Zaka ga average ɗin nan. Sai mu kama shi na haka, mu yi ƙasa da shi. Wannan shine average din da muka samu a kowanne na mutum ɗaya, na Jonathan, na Yar'Adua, Allah ji kanshi ya masa gafara, Allah ya rahamta masa, Allah ya masa afuwa, amin summa amin. Da ga sanan da Obasa Abdulsalam da Abacha, shi ma Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ji kan mazan jiya. To a nan za mu ci gaba da wannan aiki. So mun ga yadda muka samu amsa ɗinmu na average. To saboda haka karatunmu na gaba za mu ga yadda za mu samo min da maximum, watan lamban da ya fi kankanta da lamban da ya fi girma a cikin lambobin da muke.